الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، وما بعد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Yanzu dare ne na Talata, 6 ga watan Jumadal Akhir, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1437, daidai da 14 ga watan March, shekara ta 2016. A ci gaba da tarihin Shekul Islam Al'imam Ahmad bin Abdulhalim bin Abdulsalam ibn Taimiyyat al-Harrani al-Dimashki, Abul Abbas, alaihi rahmatullah. Wannan tarihi mun ɗauko shi daga cikin littafin Rijalul Fikar wadda fil Islam na al'allamatu Sayyid Abul Hassan Ali Al-Hassani Annadawi. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. A yau za mu tashi gaban da malam ya ce a tatawuratu siyasiyya wa Ibn Taimiyya yuwajihu shada'id. An samu canji da salo na gudanar da shugabanci, shi yasa malam ya ce a tatawuru siyasiyya. Kurba ƙofar nan, kun gane? A tatawur a siyasiyya, canjin gwamnati da aka samu a ƙasar Masar ya haifar da matsaloli masu ɗimbin yawa a kan Ibn Taimiyya. Kun gano wannan da kyau ku? Za mu ji me ya haifar da haka. An gano wannan? Don dama Ibn Taimiyya yana cikin matsala ai, ko bai ciki? To kuma sai aka samu canjin gwamnati. Wai abun mamaki, gwamnatin da take ci ma yana cikin matsala da ita, to ina ga kuma wanda ta zo sabuwa, wanda ba sa ga maciji da ita. To shine mala ya ce fuji'at Misru bi tatawwaratin wa taghayyuratin siyasiyya. Kwatsam a ƙasar Masar sai aka samu wani irin juyi da canzawan jagoranci. Mala ya ce uhdisan libin Taimiyya mishkilatun jadida, wanda wannan canjin gwamnati ya haifar ma Ibn Taimiyya da mishkila sabuwa ful kuma saɓanin wanda yake fuskanta a baya. An gane? Madadin canjin gwamnati ya zama ma Ibn Taimiyya alheri, sai kuma ya zama wani abu daban. Wannan dama shine tsarin da duk wani canji yake tafiya da shi. Domin Ibn Taimiyya malami ne wayayye, wanda mun karanta a baya siyasan Sham da shi aka yi, siyasan Masar da shi aka yi, shine yadda ake gudanar da hukuma, musamman tun daga lokacin Tatar. Ibn Taimiyya yana ta cewa domin baba gidaje ne da za a zo ana gudanar da tsarin gudanar da al'umma a siyasance, kawai sai koma gefe ya zama ɗan rakiya ba. Ko ba malami ne kawai irin malamai 'yan bangan siyasa. An fahimci wannan da kyau? Kawai muna goyon bayan kaza ko mu ne 'yan jam'iyya kaza, ba ku san yadda ake gudanar da tsari ba, sai dai tsari kawai ya riƙa hukunci a kanku. Waɗannan daidai suke da 'yan bangan siyasa. Kuna gane wannan da kyau ko? To Ibn Taimiyya malami ne wanda yake waye, amma fa Duk da haka, kun ji a ƙarƙashin wancan tsohuwan gwamnatin ne aka ɗaure shi ai. Haka ne? To wai gara wancan da wannan sabuwan da aka samu a ƙasar Masar a wancan lokacin. Mala ya ce, wanta hadhal mu'ariduna hadhihi fursa. To waɗanda suke da matsala da Ibn Taimiyya sai suka yi amfani da wannan dama, litta'amuru alaihi bi hurriyyati tamma, suka yi amfani da wannan dama, cikakkiyar dama, dangane da shishirya ma Ibn Taimiyya makirce-makirce iri-iri cikin wannan sabuwar gwamnatin tasu ta ƙasar Masar. Wa kana Nasir bin Qalawun la yazalu sultan Misra wa Sham. A baya in ba ku manta ba, Nasir Qalawun shine sarkin Misra, wanda tun daga Misra har Sham to gaba ɗaya suna ƙarƙashin gwamnatin shi ne. Babban daula ce, domin duk Filistin ɗin nan, su Isra'ila nan, su Labnan ɗin nan, su Siriya na yanzu, su Kuwait, ɓangarori iri-iri duk suna cikin wannan yanki ne, su ake ce ma Sham. Gwamnoni ne sarkin Masar yake da shi a waɗannan wajejen a wannan lokacin. Kamar yadda muka sani, Ibn Taimiyya ai ɗan ƙasan Sham ne, amma sanda za a hukunta shi ai Misar aka kira shi. To shi sarki Nasirul Kalawun shine babban sarki, kuma bai gushe ba a kan karagan mulki. Wa huwa alladhi kana mu'jaban bi ilmihi. Shi wannan sarki shine wanda ilimin Ibn Taimiyya yake ƙayatar da shi, wa ikhlasihi, da kuma yanda yake Ibn Taimiyya tsakani da Allah yake abubuwan shi. Ya tafu alaihi, wannan ya sa kullum yana tare da Ibn Taimiyya, kuma idan an zo da abubuwa masu tsanani yakan yi amfani da daman shi wajen sassauta ma Ibn Taimiyya matsalolin da ake zuwa da su sakamakon abin da ya sani game da shi. Fa inna Ibn Taymiyata huwa alladhi kana qad hamalahu ala muqawamati Tatar. Ai Ibn Taymiyya shine wanda ya je lallaso sarki Kalawun akan cewa lallai ya shiga yaƙin da ake da Tatar a Sham. A haka muka ji ko sarki ko wakilin sarki da ke Sham, lokacin da Ibn Taimiyya ya baya shawaran cewa sai fa gwamnatin tarayya ta shiga wannan rikicin da ake da Tatar, ko ba za ku iya ba. To sai wannan sarki ya ce to gaskiya ba wanda zai je ya roƙo sarkin Misra ya zo da sojoji a yaƙi Tatar in ba Ibn Taimiyya ba. To shine Ibn Taimiyya ya je ya same shi. Fakana kada shahada bi nafsihi shaja'atihi. Shi wannan sarki Kalawon da kanshi ya ga irin jaruntan Ibn Taimiyya, wa quwwati imanihi, da kuma ƙarfin imanin shi, wastiqamatihi, da kuma yadda yake da istiqama kan addini. Ba mutum ne wanda yake rawa ƙafan shi ke kaɗawa a cikin al'amarin addini ba, da gaske yake addini kuma da gaske yake rayuwa. Wa fi sanata 708 hijiriya, mala ya ce hijira na da shekara 708, i'tazala sultanu sultana, sai sarki Kalawon sai ya aji kujeran mulki, ya sauka, li asbabin kasira, saboda wasu sabubba masu yawa. Wasu ga ce ba sauka yayi ba, ya tsaya ne ya je nemo magani. Kun gano wannan? Sai miƙa mulkin ga wani, za mu ji kowaye da kuma matsalan da wannan suke da shi da Ibn Taimiyya, wanda ba'asad fihi tasha'um, wanda wasu abubuwa na shi'umci suka taso iri-iri. Wannan ya sa sai sarki Kalawun ya aje karagan mulki. Waqtana'a bil iqamati fi Kark, sai ya zaɓi cewa ya zauna a garin Kark. Wa rikkata mamlakatihi almahaduda fiha, sai ya zama ɗan wannan yankin gaba ɗaya sai yanke a matsayin kamar hakimin wajen ne shi. Duk wani hidindimu masu yawa ya cire ma kanshi kawai.
Sai kuma wani ɗan waje ya zauna saboda matsalolin da ke damun shi wanda ba ambata a nan ba su sauƙi. Wata khalla an arshi Misir, sai ya bar jagorancin Misra lirikunuddin Baibaris, sai ya bar Baibaris a Jashankir. Jashankir shine ya zama kama a ce yana acting ko shine yake kula da gwamnatin. Fa'a'alana bi sultanatihi almustaqilla, sarki sai ba da sanarwa cewa Sarki Baibaris yanzu shi ke da cewa, ma'ana ya mika al'amarin jagoranci gaba ɗaya a hannun shi. Wa man thamma asbaha Rukunuddin alhakimul mustaqillan li Misra wa Sham. Daga lokacin sai Sarki Baibaris sai zama shine babban sarki a ƙasan Masar da kuma ƙasan Sham, ba Kalawun ba yanzu. Yanzu misali, lokacin da shugaban ƙasa ya je za a duba lafiyan shi na kwanaki 5, ba ya ba mataimakin shi ba? Yanzu da abin da ake nema a wannan lokacin, wajen wa za a? Wajen mataimakin shi. Lokacin da Yar'Adua bai da lafiya, ba ya sa acting president ba? To shine abin da aka yi kenan yanzu. An gano wannan? Sai shi Sarki Kalawun ya tafi. Wasara Sheikh Nasirul Manbaji. To Sheikh Nasirul Manbaji waye shi? Babban makiyin Ibn Taimiyya kenan. Kun gane? Duk wani makircin da ake shirya mai Ibn Taimiyya, wannan Nasarul Manbaji shi ke shirya shi. To sai ya zama almurabbin ruhi, shine malami wanda shi Sarki Baibaris ya yarda da shi. Kun gano wannan? Shi ke tarbiyyar ruhin shi. Lihadhil mamlakatil kabira, shine mai faɗa aje a wannan gwamnati. Mustasharu hal khas, shi ke ba da shawara na musamman duk abin da za a yi. Kuma shi ɗin nan cikakken maƙiyin Ibn Taimiyya ne. An gane? To kaga akwai me kenan? Eh, an samu matsala. Amma Ibn Taimiyya fa kana yu'tabaru min ansar Sultan Nasir bin Qalawun. Shi Ibn Taimiyya a lokacin wannan gwamnati sabuwa tana mai ganin cewa yana tare da tsohon sarki ne, Sarki Qalawun. A da mashtuhira bihi min aqaid, banda ma abubuwan da Ibn Taimiyya ake zargin shi da shi na abin da ya shahara na aƙidoji wata haƙiƙati diniya da abubuwan da yake tabbatarwa na addini, to dadu tijahati Sheikh Nasir Manbaji tamaman, wanda waɗannan sun saba ma tunani da fatoyi na Nasarul Manbaji kai tsaye. Ma'ana suna da matsala nasu na cikin gida, nasu na malamai, na aƙida, na fatuwoyi, na yadda aka fahimci addini. Nasarar Mambaji yana ƙin Ibn Taimiyya sakamakon wannan. Ƙari kan haka kuma, ita sabuwar gwamnati, wannan malamin abokin adawan Ibn Taimiyya shine malaminsu. Sannan kuma suna ganin Ibn Taimiyya yana tare da wancan tsohuwan gwamnati ne. Kaga matsala ya ƙari kenan. Walizalika faqad ijtama'at al-awamil ad-diniyya, sai ya zama aka haɗo da al'amura na addini, wasu siyasiya, aka shigo da matsaloli na siyasa, litanfidhil ahkami diddahu, ta yadda za a zartar da hukunci kai tsaye akan Ibn Taimiyya, a hukunta shi, a ci mutuncin shi, a tozarta shi. Cin da sun samu dama. Tsohuwan gwamnati dama tana ganin ai wannan malamin wancan ne, mu ba malaminmu ba ne, mu ga namu malaman. Kuma malaman gwamnati na yau ba sa shiri da Ibn Taimiyya, ita kanta gwamnatin ba ta shiri da shi. Kaga an samu matsala kenan. To a lokacin ne suka riƙa ba da shawara ai a fitar da hukunci mai tsanani wanda zai cuta ma Ibn Taimiyya. Wa fawra hadha at-taghyir alladhi hadasa fi siyasati ad-dawla, mala ya ce kai tsaye cikin gaugawa wannan canjin da aka samu na gudanar da gwamnati, Sadara marsumun malaki, sai ga takarda da sa hannun sarki daga gidan gwamnati, an aiko linnafi ibn Taymiyya ila Liskandariya wa habsihi hunak, cewa Ibn Taymiyya marmaza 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 ya bar Misra ya koma Iskandariya, ɗaya daga cikin manya-manyan biranen ƙasar Misra, ya koma can. Kuma in ya je can da zama, ba zai ci gaba da yawo ba ne a gari, a za a kulle shi ne. An gane? Wa habsihi hunak, kuma a ɗaure shi a can. Faƙada arsala ila ala Liskandariya fil yawmil akhir min Safar. Mala ya ce faƙada ursila, an aika da Ibn Taimiyya zuwa ga Iskandariya a yini na ƙarshe na watan Safar, hijira na shekara 709. Wa yuqalu innal gharda min tawjihi ila hazil madinatil jadida. Hala ya ce abin da ya sa aka tura Ibn Taimiyya wannan sabon gari, allati kanat tu'baru markazu tasawufi wa sufiyatil qadim, wanda gari ne wanda yake sansani ne na sufaye tun da, an ya tasadda lahu ba'du man yaghtalahu, shine an kai shi garin ne dan a samu wanda zai je ya ma Ibn Taimiyya mai kisan gilla a can, cinda an san Ibn Taimiyya na sukansu. To bare a kai shi sansanin sufaye don kila ba mamaki wani ya fusata, cinda suna jin labarin abin da yake masa daga nesa, to yanzu sai a bi sai a kashe shi sun huta. Watan jiwal daula min hadhihi suda almutakarrar, shikenan sai gwamnati ta huta daga wannan matsaloli na Ibn Taimiyya wanda ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, min gairi tihamin, ba tare da an tuhumi gwamnati ba. Kun gane wannan? Wanne kawai daga cikin masu zafin sufanci ya ga ba zai iya ba, kawai daren mai kashe shi kenan, magana ta wuce. Aw so'e sum'atin, kar kuma wannan ya sa a riƙa ambaton gwamnati da mummunan ambato cewa da hannunta aka kashe shi. Kun lura da makircin nasu ko? Misali, kai ne kayi suna wajen sukan 'yan koken a duniya, kayi suna, sunan naka ya wuce ko ina, sai a ɗauke ka yau sai a kai ka Colombia. Mun gane? Ka sa akwai matsala ko bayan drugs a can? Eh, ka san ran da ka sauka ma, to ƙarshen ta in kai wasa ranar za ka wuce kiyama, don ba za su bakka ba. Allah shi kiyaye. To shi ne aka yi Ibn Taimiyya can don a kashe shi. Walakin na sur'ana majtama ladaihi halqatun min talamizihi wal muhibbina bihi. A'a, ai Ibn Taimiyya na shiga, haba, karatu sabon girki kenan. Nan da nan sai almajiran shi sai suka kewaye shi da masu son shi. Ai tuni majalisi ya cika tumbul, sai zuwa ɗaukan darasi. Wata zaye da iqbalul amma alaihi, ai gama garin gari na ƙasan Iskandariya, duk mutane talakawa sai suka caci rundo makarantar Ibn Taimiyya. Falam uthar samta, wannan abin da aka yi don a rufe bakin shi bai tasiri ba, domin an kai shi tsakiyar zawuyan sufaye, madadin wani ya kashe shi ko jama'a su ca a kan shiga bayan da zai iya yi shiru, sai kuma al'amarin sai ya canza, sai mutane suka riƙa zuwa wajen shi gayya gayya, ayari ayari. Wata tilin alal kalami wal amal, sannan ana ƙoƙarin a hana Ibn Taimiyya magana ko duk wani aiki da ke karo dangane da aƙidan sufaye, sai wannan bai nasara ba. Wa shagalahu nasharu ta'alimil kitabi was sunna, sai zama abin da ke gaban shi kawai yaɗa karantarwar Alkur'ani da sunna, warraddu alal bida'i, da kuma tinkaran biɗa, yana raddin ta ƙarara, wal munkarat, da duk wani abu mummuna, an kulli shay'in, duk wani abu da kasi na biɗa, Ibn Taymiyya bai sassauta mashi ba ko menene, sai dai daren mashi ya raddi ƙarara.
Wa ba da an-nas yuhibbunahu, sai mutane suka riƙa san shi, wa yukrimunahu, suna girmama shi, hatta ahraza qabulan aman bainahum, har sai da ya samu karbuwa na gaba ɗaya a ko'ina Iskandariya. Kowa Ibn Taimiyya ya fi shi masoya. Duk garin ba wanda ya kai Ibn Taimiyya jama'a. Aka cika, aka tumbatsa, ba wanda ya isa ya faɗa a ji kaf sai Ibn Taimiyya. Ya ƙolu shaqiquhu Sharafuddin Ibn Taimiyya, akwai ƙanin Ibn Taimiyya mai suna Sharafuddin, alladhi kana rafiqahu wa masharikuhu fil habsi, wanda a wannan tsarin da aka yi masu wani irin kulle ne, kamar a ce an tsare ka a waje, amma kuma ana ce ma sakin me ɗaurin talala. Za ka yi harkoki iyakan garin amma ba ka saka fita ba. Kun gane? Amma an ba shi dama ya komi. To shine ɗan uwan shi yake ba da labarin karɓuwan da Ibn Taimiyya ya yi. Fi risalatin ba'atha biha ila ahli Dimashq, a wani wasiƙa da wannan ɗan uwa na Ibn Taimiyya ya aika zuwa ƙasan Sham, nan ne garinsa ai, za a aika ma ɗalibai da 'yan uwa don su san halin da ake ciki na biyu, don labari ya kai ga yanzu Ibn Taimiyya an canza mai waje daga Sham zuwa ina? Zuwa Iskandariya. To don su ba da labarin ya canjin yake, canjin ya zama da muni ko yaya. Wankalaba ahalul thugar ajma'un, yake gaya mutanen Sham, ai mutanen wannan garin gaba ɗayansu sun tarbe mu, ilal ahi, zuwa ga ɗan uwana, muqbilina alaihi mukrimina lahu, ba su sauraron kowa a duk garin Iskandariya sai shi, kuma ba wanda ake girmamawa kamar yadda ake girmama shi. Wa fi kulli waqtin yanshiru min kitabillahi wa sunnati rasulihi, a kowane lokaci Ibn Taymiyya ba abin da yake yi sai aikin yada Alkur'ani da sunna. Ma taqarru bihi ainil mu'minina, wanda duk wani mumini in ya ji ko ya ga abin da ke faruwa zai ji kwanciyar hankali. Wa zalika shajan fi khuluqil a'ada, wannan sai ya zama wani irin naushi ne a makogaron makiya. An koro shi a can ya yi ƙarfi, suna ganin ya bar nan ya tafi. Kun gano wannan? Sai ya bari ya tafin, da ya koma can kuma sai ya ƙara mai ƙarfi, madadin kuma su can hankalinsu ya kwanta, sai ya zama kamar duka ne a maƙogwaronsu. Shi yasa an ka iya da'awa, duk lokacin da kake da'awa, in dai kai ba local champion ba ne, an gane, sai mutanen waje suka ce su ba sa son ka, sai ka bar su. An gane wannan da kyau ko? Amma kai local champion ne, sai ka tsaya ce a to an ka bari ba abin da za ka yi, sai ka gusa. Ka gane wannan da kyau ko? Inda gaske kai champion ne ko, inda ka je can ma za ka zama mai champion again. An gane wannan da kyau ko? In ko dama waje ne ya yi ka, to ka mutu. Dama ƙa'ida jarumi ke yin fage, ba fage ke jarumi ba. An gane wannan da kyau ko? To Ibn Taymiyya ya bar Masar, su tsammanin su yanzu alhamdulillahi komi ya zama nasu, za su miƙe kafa su faɗa abin da suka ga dama. To yana ɗalibai a wajen har yau. To sai ya koma Iskandariya, su a tunaninsu sun kashe da awon shi, ba abin da zai iya yi. Sai kuma ya samu karɓuwa sama da ta Masar ma, ya samu ɗalibai sama da wannan. To ɗan uwan shi ya ce wannan sai ya zama kamar naushi ne a makogoro. An taɓa duka makogoronka? Mun gano wannan? Abin duniya ya ishe su. Ma'anan wannan shine suka yi ta ciwon baki, suka yi ta surutu iri-iri, ma wannan bai amfanar ba. Wastaqarra inda ammatal mu'minina wa khasihim min amirin. Ibn Taymiyya ya samu karbuwa wajen dukkanin muminan da suke Iskandariya da kuma manya-manyan mutane masu faɗa a garin ma. Mala ya ce daga ciki har sarkin garin. An gane wannan da kyau ko? Ya kama gwamnatin Iskandariya. Wa qadin, hadda alƙalin garin ma, wa faqihin, da babban malamin garin, wa muftin, Da babban mai fatawan garin, wa shekhin, da babban malamin garin, wa jama'atul mujtahidina, da sauran mujtahidai na garin, illa man shazza min aghmaril juhal, sai dai jahilan gari kaɗai. Ba a rasa waɗannan da inda aka ji. Kun gano wannan da kyau ko? Duk inda ka je dama akwai shegu suna nan, su ba sa shiga cikin addini. An gane? To ɗan uwan shi ya ce illa man shazza min agmar juhal, sai waɗanda suke tantiran jahilai, ma'azilla, su ma ba su bi Ibn Taimiyya ba, amma suna cikin ƙasƙanci, wasigar, sun shiga cikin mai tozarci da ƙasƙanci. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Muhabbatu sheikh, ƙaunan sheikh tana ta yaɗuwa, wa ta'azimuhu, da girmama sheikh, wa qabulu kalamihi, da karɓan maganan shi, warruju'u ila amrihi wa nahyihi. Duk inda Ibn Taymiyya ce ayi, nashi ake yi. Duk inda ya ce a bari, nashi ake bari. Kun gano wannan? Kuma kalla, babban sarki na gari bai san shi, manyan malaman gari ba su san shi. An tura shi wancan gari ne wai don ya zama tarihi ma, mai yiwa a samu wani jahili ya kashe shi, sai kuma ya samu wannan karbuwan. Sun kasa fahimtar al'amarin karbuwa wai na waye. Kun gano wannan da kyau ku? Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Wannan bayani karanta littafin Albidayatu wan Nihaya, juz'i na 14, shafi na 50. ووجد بالإسكندرية من ذلك الحين غلبة لأفكار فرق السبيعينية ووحدة الوجود. Mala ya ce, ka san matsalan da ke Iskandariya a wancan lokacin shine aƙidan Sabi'iniya, mutanen Ibn Saba. Mun gane, za yi magana kan mutanen Ibn Saba, duk da mun yi maganar sa ina a cikin littafin Alintisar Lissahabi wal'al. Kun gane, wani takadari ne wanda ya zo ya ce ya shiga addinin Musulunci zamanin khalifancin Sayyidina Usman, sai ya ce Abubakar bai iya ba, wanda aka fara addinin tirran farko da shi. Umar ma bai iya ba, shi kanshi Usman ɗin bai iya ba. Ya ci gaba da zaginsu da cin mutuncinsu. A bakin wannan Abdullahi ɗan Saba aka fara jin zagin sahabi, ba taba jin haka ba. Daga baya shigo addinin don cin arziki, amma kuma waɗanda suke da su aka yanke wa addinin cibi, ya ce su ba su iya ba. To a garin Iskandariya magoya bayan suna da yawa, sai kuma masu aƙidan wahadatul wujud, ‘yan kowa Allah ne. Wa kana hunaka ba'adu du'atiha almutahammisin, kuma a garin Iskandariya akwai masu da'awa akan abi wannan aƙida, kuma suna da karsashi akan da'awar. Kun gane, suna da ilimi, sannan kuma da'awar suna yin ta da gaske da hamasa. Hatta nalar hazil afkar qabulan fi awsatil amma aidan. Wannan tunani irin nasu ya samu karɓuwa a wajen jahilan gari da yawa. Fakana laha ta'athirun sayyi, waɗannan aƙidu sun yi mummunan tasiri fi akhlaqihim, a wajen ɗabi'un wanda suke riko da ita, wa a'malihim, da kuma ayyukansu. Wa antajat fihim intilaqan min umuri shari'a wa hurriyyati fiha. Wannan ya saman masu wai suna ganin suna da 'yanci da dama su iya canza tsarin shari'a yadda suke so, bayan da Allah ya aiko annabi ba. Suka riƙa wasa da harkan shari'a. In Allah ya ce eh, sai ce ba haka Allah yake nufi ba, ga abin da yake nufi no. An gano wannan da kyau ko? Sai zama madadin abi Allah, sai zama su ake bi. Faƙawama Ibn Taymiyya hadha liltija bi shiddatin wa hamasin. Shi ma ka Ibn Taymiyya ya tinkari ɓannansu da ƙarfi da kuma hamasa. Yanda suke yaɗawa da ƙarfi da hamasa, haka Ibn Taymiyya ya tinkari aƙidan da ƙarfi da hamasa. Kaji wanda aka kai yan aƙidan su kashe shi, kuma gashi ya tinkaran musu. Wa radda afkara ha'ula'i du'ati, haka Ibn Taymiyya shi kadai ya riƙa raddin tunanin waɗancan 'yan da'awan ƙarya, Wa mazzaka kalimatihim, ya ragargaza kalmansu. Fashattat jam'ahum, ya katsa gayyansu baki ɗaya. Wa farraka shamlahum, duk wani abin da suke na ƙarfi Ibn Taymiyya ya rusa shi. Wa zalika fi fatarati iqamatihi fi hallati la tujawizu samaniyata ashhurin. Zaman da ya na bai wuce wata 8 ba. Kun gano wannan da kyau ko? Ibn Taymiyya biya mutsutsuka su. Wa a'rada anhumul amma, kan ka ce haka jahilai sun ba su waje, wal khassa, da manyan gari. Wastataba jama'atan, aka samu jama'a da yawa, kasira, masu yawa sun tuba. Wa taba ra'isun min ru'asaihim kabir, akwai ɗaya daga cikin manya-manyan waɗanda suke kan wannan aƙida, Allah ya taimake shi ma ya tuba. Kun gano wannan da kyau ku? Kaga alheri ne tura shi ko? So an je an kai shi ne ya samu matsala, madadin matsala kuma sai ya samu me? Sai ya samu ɗaukaka. Wa kana muqirru ibn Taymiyya fil Iskandariya muttasi'an nadhifan maliha. Wajen da Ibn Taymiyya yake zaune a Iskandariya sai zama waje ne mai yalwa, tsabtataccen waje kuma ƙawatacce. Lahu shubbakan, yana da shabbaki guda biyu. Ahaduhuma ila jihatil bahar, yana da majalisi a ɓangaren tekun Iskandariya. Wal akhar ila jihatil Madina, ɗaya kuma yana fuskantar cikin gari. Wa kana yadkhulu alaihi man sha'a wa yataraddadu ilaihi al akabir. Kowa ya ga dama ya je zai je, ba wai an tare ne sai wasu kaɗai ba, amma manyan gari suna yawan zuwa ma. Wal ayan, da manyan jami'an gwamnati, wal fuqaha, da manyan malaman fiqihu, ya qara'una alaihi, suna zuwa su karatu, Ibnu Taymiyya ya masa bayani. Wa yastafiduna minhu, suna fa'idantuwa da Ibnu Taymiyya. Kun gane wannan? Kun ji zaman Ibnu Taymiyya ina? A Iskandariya. Da suka rasa gwamnati, an yi haka ne domin a murƙushe shi, ya zama ba abin da zai iya yi. Ya murƙusu? Bai murƙusu ba. Allah ya sa mu dace. In ƙiradu amri Rukunuddin Jashankir, lalacewan al'amarin sabon sarki Rukunuddin Baibaris, shine Jashankir. Ba shi aka ba rukun gwamnati ba, ya sa ma malaman sunna ido. Bargajin da al'amarin shi zai lalace. Duk sanda a matsayinka na shugaba aka baka dama, ya zama tunaninka shine ke fada da waɗanda suke riƙe da sunna ko Allah, sai Allah ya lalata al'amarinka duka. In ɗan kasuwa shiga wannan harka na rigima da masu addini, sai Allah ya susuta al'amarin shi. Kowaye ba ka taɓa al'amarin Allah, Allah madaukin sarki ya baka, zai rusa ka. Bar guji abin da ya faru da wannan sarkin. Kaga duk da makircin da ya na tura Ibn Taimiyya, makircin bai nasara ba ko? Eh, amma Allah bai bar shi ba. Kana Sheikh Ibn Taimiyya yatanabbau ahyanan an nihayat ayyam Jashankir. So da dama Ibn Taimiyya yana ba ɗalibai labari su kwantar da hankalinsa cewa al'amarin sabon sarki ya kusan zuwa ƙarshe. Wa shekhihi, kuma shehin shi ma al'amarin shi ya kusan zuwa ƙarshe, Nasarul Manbaji. Ku rabu da su, sun kusan zama tarihi. Waya ƙolo ga abin da Ibn Taimiyya ke gaya ma ɗalibai, yana cewa zalat ayyamuhu, ku kwantar da hankalinku, lokacin da Allah ya ara mai ya ƙare. Wanta har ri'asatahu, gwamnatin shi ta zo ƙarshe. Wa qaruba inqida'u ajalihi, ajalin shi ma saura ƙiris, saboda ya riga ya gama taba ƙarfin shi game da faɗa da addini. Duk wanda ya haka sai Allah madaukin sarki mai alankara kawas. Kowaye in kana da ɗan uwa da yake mulki yanzu, ka ce ɗan gwada ka gani. Kun gano wannan da kyau ko? Ya taba ya gani, na rantse da Allah sai ya sha mamaki. Ai an yi a Sakwata yi ko ba yi ba? Ba na son buga misali ne, amma da sai in ƙara muku wani misalin. Allah ya sa mu dace. Mala ya ce wa ma kana kadan marra ala hukumihi amun wahid, iyakan gwamnatin Baibaris shekara ɗaya.
Iz qarrara Sultan Nasar bin Qalawun al'auda ila hukum. Kawai sai ga sanarwa a hukumance, Sarki Kalawun zai dawo karagan mulki. Ka za akwai damuwa ko? Eh, ai ba ku gane damuwan nan ba. Inda za ku samu malfa, ku tambayi malfa, ku ce wayya ta jiran da aka sanar cewa ɗan Daura shine da gwamnati. An gane? Ba ka da yadda ka iya. Wallahi malam, akwai damuwa ba ɗan ƙarami ba. Mutumin da da ake mai jiniyan girmamawa, yanzu yana tsoron kar a mai jiniyan gidan yaro kuma. Ba duk jiniya ba ne? To kawai sai ga sanarwa yan labai zai dawo. Fatawajjaha ila Dimashq. Da ya tayi sai ya wuce Dimashku 13 ga watan Sha'aban, hijira 709. Wastaqbalahu ahlu Dimashq, mutanen Dimashq kwansu da kwarkwata suka tarbi sarkinsu, alladhina kanu yuhibbunahu bi hamasin baligin, wanda sun gayyace shi, ai sun tarbe shi da hamasa wanda ya kai matuƙa. A yanda ake tarban Buhari, ba da hamasa ake tarban shi ba? An taba cin zaɓe mutane suka mutu in ba shi ba? Kun gano wannan da kyau ku? Wannan shine hamasa. Wada khala ila Dimashq, ya shiga Dimashq 17 ga watan Sha'aban, fi abhatin azima, cikin kwarjini. Wata wajjaha min Dimashq ila Misr, haka ya bar Dimashq ya tinkaro Misra, haisa adda ahaluha idadatin kabira, sanda mutanen Masar suke kyakkyawan shiri listiqbalihi, saboda tarban sarkinsu. Wada khala mai rakabu sultan ila Misra, ayarin sarki, kamar ka ce convoy na sarki, sun shiga Misra ne a wannan lokacin. Kai tsaye duk jama'an gari suka bido suka tarbe su. Ina tsohon sarki? Yana da fayil ko? Walamma ra'a Rukunuddin Jashankir, yayin da Sarki Rukunuddin Jashankir ya ga annal ahwal tanqalib, al'amari ya canza, istinqal anil hukum, ya ga sauka dai saura kiris. A 7 ga watan Zulqada qubida alaihi al-amir Saifuddin na'ib Sham. To sai ya bar Misra sai ya koma Sham 7 ga watan Zulqa'ada. Kwana nawa a Sha'aban? Sai me? Ramadan, sai me? Shawwal, sai me? Zulqa'ada. Wata 4 da saukan shi, wakilin sarkin Misra a ƙasan Sham Saifuddin ya kama shi, aka turo shi Misra. Wa qutila bi Misr, fi Misra, a ƙasar Misra aka rataye shi. An gane? In yanzu ne abin da Ibn Taimiyya ya faɗa aka yi haka, na farko za su ce waliyi ne, wasu kuma za su ce a Ibn Taimiyya ne ya mai makirci. A ba makirci, ka'idan faɗa da addini ko kana yi ne Allah zai maka, zai baka sai ka ɗauka kaman kayi nasara. Allah yadda ka san wutar Ezabil, ka san wutan walda ko ta haka Allah zai maka. Ɗan abin da yake takama, kana shigar da wannan zai limi, ka ƙara shigar da wani ya limi, kan ka farga shikenan. An gane wannan? Idan mai kuɗi ne ya sa faɗa da addini ko, in ya ɗibi miliyan 50 ya zuba a nan kasuwanci, sai ga sun tafi a guje. Ya bi su zai kamo, sai ga miliyan 100 shi can sun yi can. Zai bi su a guje, kafin ya kai inda miliyan 100 can suke, 50 ɗin can sun tafi. Kafin ya isa can sai a ce mashi zubo 200 nan, yana zuba nan wancan sun tafi. Kan kai haka sai zama ba komai hannun shi, Allah ya lalata shi. Kuma sai ya kasa gane wai me ya ja mai matsalan nan. Asali faɗa da addini ne. Kuma in kana son ka gane ko, dan Allah ka ɗan yi ka gani. Mun gane? A ɗan gwada da Allah. Ga fili ga mai ko trader kake, ka ɗan gwada, ka ɗan yi faɗa da addini ka gani. Kun gane wannan da kyau ko? Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Kuma duk tawilin da za ka yi, ka yi fa.
Cewa kai ba kana yi da addini ba ne, da wane kake kai ka gani. Su ma ai cewa suke ba addini suke faɗa da shi ba, suna faɗa da waye? Da Ibn Taymiyya suke yi. Haka suke cewa. Ai kowa na da nashi tawilin ai. Har arnan Maka ma sun ce ai ba suna faɗa da addini ba ne, da wa suke faɗa? Da Muhammadu suke yi. Amma sun ga sakamakon ai. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. To kaga ƙarshen Jashankir kenan da ya faɗa da Ibn Taymiyya. Kuma ga Ibn Taymiyya dama ya gaya ma ɗalibai ai an kusa. An gane? Mala ya ce wal mu'arrikhun, malaman tarihi, muttafiquna ala anna Jashankir kana maqbulan ladin nas ayyama niyabatihi. Sun bari cewa gaskiya farkon al'amarin Jashankir lokacin da ya hau karaga na ruku, kun gane, ya samu karbuwa cikin mutane. Kama kana rajihul janib, ya kasance mutum ne mai sauƙin kai, za haiba, mai kwarjini, wa waƙar, kuma yana da natsuwa. Wa kada ba da sultanatuhu mustaqilla, sai ya zama ya koma yana yin shugabanci shi kadai. Wa khudla'ihi fi waqtin wahid. An gane? A'a, yana yin hukunci, yana shugabanci a lokaci ɗaya, sannan waɗanda ke khuzla'ihi suke ƙoƙarin taɗiye mai ƙafa, su ma suna faɗa a ji a cikin me? Cikin gwamnatin shi. Kun san wauta? Mutumin kirki ne, yana ɗabi'a na ƙwarai da komi, amma sai zama shashasha. Maƙiyan shi ya ja a jikin shi, masoyan shi ya kore su. An gane wannan da kyau ko? Sai ya zama yana da ƙarfin faɗa a ji, su ma mai suna da ƙarfin faɗa a ji. Ai abu ya yi kyau kenan ai. Fi waƙatin wahid. Mala ya ce faƙadin ta had haibatuhu, kan kai haka kwarjinin can nashi ya yi me? Ya watse. Sun gama zubar mai da kwarjini, shi shashasha bai sani ba. Wa zalan najmuhu tale mundu ila'ihi bi sultana, sai tauraron shi mai haske da ya haska sanda ya zama shugaba, sai wannan tauraron nashi sai ya disa shi. Wabta da a zawalin daulatihi, kaɗan kaɗan matsayin shi na raguwa, daular shi na rushewa, sai ya ba da hukunci, sai wani ya miƙe ce ƙarya kake, ba kai isa ba, sai kuma ya tabbata bai isan ba. Ka gane wannan? A'a. Wa dhalla ya tafaqama amruhu fasadan, sai zama al'amarin shi na ta lalacewa. Wa hukumuhu ittiraban, sai ga ya hukunci an jima ya soke. A'a, ya fara samun ittirabi. Kun gane wannan da kyau ko? Wallahi ba don kara zama cin fuska ba, da na buga muku misali. An gane wannan da kyau ko? Hukumuhu ittiraban, yana ba da hukunci kawai sai wani mai ce ƙarya kake, zai ce to ya janye. Shugaba kana wannan tab, haba mala, ai in dai kai shugaba ne, kai isdarul hukum har ka yanke ko, to magana ya ƙare kawai, ba canzawa. Kun gano wannan da kyau ko? Ko da waɗanda kake gani da mutunci da daraja sun zo sun ce da matsala, ka ce matsalan ta faru. Kun gano wannan da kyau ko? Ai wallahi daga ran da ka sake kai isdarul hukum, wani ya sa ka janyi, ba wai ka ga dalili da hujja daga Allah ba, na rantse da Allah hukuncinka ya watse kenan. Ba haka yi, ba ittirabi, ba ka double standing. Kana sakewa kai wannan, an samu matsala. Ba ganin me yasa ɗan Daura yake samun nasara? Amma wancan tsohuwan tafiyar ya suke? Abin da ya haifar masu da matsaloli kenan. To kar ma ka ce su, inda za a motso kusa a kwatance, da yanzu yanzu nan kwatancen sai ga ya fito karara. Da ma ya lalasa ba za mu yi ba, shi wanda ya sani ya sani. Wata haddasa anhu mu'arrikhu Misr al-Kabir, akwai babban malamin tarihin ƙasar Masar ya yi bayanin shi, al-Maqrizi. Faƙala ya ce wa kana rahimahullahu hayyaran, ya zama ruɗaɗɗe ne, Afifan, amma kamamme ne. Kathiral haya, yana da kunya. Wafiral hurma, yana da alfarma duk inda ya tinkara. Jalilal qadar, yana da martaba. Muhabun, ana ganin kwarjinin shi. Satwatu fi ayyami imaratihi, yana da iya bayani, in ya zartar da abu sai ka ɗauka gaske ne sanda yake mulki. Falamma ta kallaba bi sultana, yayin da aka bashi mulki 100%, da difiti ne, yana hawa mulki 100%, wara sama bismul malik, aka naɗa shi da sunan sarki baki ɗaya. Haba ittada qadaruhu, sai martaban shi fara sauka ƙasa, ya fara dropping. Wasta da afa janibuhu, sai ya zama wancan abubuwan da ake ganin shi banga-banga sai fara me? Sai fara rushewa. Waƙumi a menene fihi, nan da nan sai kowa ya fara sha'awan kujeran. Mun gane, kasa idan ka je ya suna wajen yan awaki da 20,000 ɗinka, idan ka ga ɗan raman makuya, kai ma ka dafa kwankwason ka ce nawa wannan. Amma ga asalin rago a rumfa BIP kenan, kai ba ka je wajen ba. Gano wannan? Amma yanzu kowa na gani a wannan susu sun ne, a to ni ma zan iya yi. Kuna fahimtar wannan da kyau ko? Sai kowa ya fara gurin shi ma yana ganin wannan kujeran banza ta faɗi, shi ma zai iya nema. Wata ghallaba alaihi al'umara, ai nan da nan sai sarakuna suka yi cakan shi, wal mamalik, da sarakuna masu mulki, kowa ma ita yake hari. Walam tanjah maqasiduhu, duk abin da yake nufin zai yi ba ƙwaya ɗaya da ya nasara. Wala sa'ida fi shay'in min tadbirihi ila anin qadat ayyamuhu, ba abin da ya iya zartarwa wanda za a kalla a ce nashi ne mustaqil har ya gama mulkin shi baki ɗaya. Wa anakha bihi himamahu, haka dai aka waye gari himman shi sanda ya durƙushe, himman nashi ta ma ta yi me? Ta durƙushe. Karanta littafin Khutat Misr, juz'i na 2, shafi na 418. Ka gano wannan? Ai daga lokacin da zaka zama shugaba ko sai ka zama zaki, mai kwanya, mai hangen nesa, sannan ko mai iya zartar da abin da ka san daidai ne kuma ka tsaya kan shi. An gano wannan? Duk yadda za a ce ai kaza ba daidai ba ne, ka ce Allah saka muku da alheri, za mu ci gaba da yin wannan abin haka har sai sanda dalilai suka tabbata. Amma in ba haka ba, sanda za ka yi jagoranci kowa zai zo da bayani, kuma yana son wannan bayanin nashi shi za ka yi me? Shi za ka yi. Kaga an samu matsala kenan. A lokacin za su yi ƙoƙarin nuna maka ai mukaminka daidai yake da mukamin shugaban ƙaramar hukuma, ko daidai yake da shi mukamin gwamna. Wani mahaukacin ma zai ɗauka daidai yake da mukamin mai shugaban ƙasa. Ta lokacin za ka shiga wauta ba ɗan ƙarami ba. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Allah ya taimake mu. Malai ce wala ajaba an yakunan qara an annan an yakunan qiradi daulati Jashankir. Ba mamaki wannan daula na Jashankir a ce da mata watse min gairi asbabin mustabiqa natija, ba tare da wani abin arziki da ya na wani natija mai kyau ba. Idha'ihi lirajulin mukhlisin kabir, ba don komin ba sai don cutar da mutum mai ikhlasi, babban mutum a aƙida da addini da ya yi. Wa mu'aradatihi lahu, da karo da ya riƙe da Ibn Taymiyya kai tsaye. Wa tafsiran lima qalahu sha'ir al-farisi, ga bayani na fassaran wani mawaƙi ɗan Farisa, kun gane, wanda ya yi, kun gane, da yaren Farisa ne aka fassara. Mawaƙi ne, bari ku ji abin da ya ce wa ma'anahu. Kam jarabna fi alimin mukafa'a, da yawa mun ga malaman da aka yi karo da su, aka cutar da su da magana ko da aiki, ba a je ko'ina ba, Allah maɗaukin sarki ya ɗaukan musu fansa. Anna man haraba abdan mukhlasan lillah, yake cewa duk wanda ya sake ya faɗa da wani bawa wanda yake addini don Allah, tafana fi da'awatihi, kuma wanda ya Yi fana'i, ma'ana ya shige cikin da'awa kai tsaye, ba abin da ke gaban shi sai wannan da'awar. Kai kuma ba ka da matsala a duniya sai shi. Wa hajara fiha rahatahu wa ladzatihi, duk wani abin da yake na jin daɗi na duniya ya watsar, da'awan ne yake gaban shi. Duk wani nishaɗi, ita da'awan ita ce nishaɗin shi. Kai kuma wannan shine abokin matsalanka. In ɗa masa ya ce haka Allah maɗaukin sarki zai shafe wancan mutumi, wa qudiya alaihi bizawal, haka Allah maɗaukin sarki zai gama mai aiki, a waye gari ya zama cikin kundin tarihi. An gano wannan da kyau ku? Wannan shine abin da suka yi mai Ibn Taymiyya, kuma kaji yanda Allah ya masu. Shine malai ya ce akwai misalai da yawa. Yanzu sarkin da ya fada da Imamu Malik, kuna da labarin shi? Wanda ya fada da Ahmad dan Hanbali fa, Allah ya bar su. Kai ta misali, wanda ya fada da Shehu Dan Fodiyo fa, ka labarin su? Haka Allah madaukin sarki zai ta murƙushe su. Kar ka je da nisa, waɗanda suka yi fada da Bello ya ba fa. Eh, tukuna Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Ko wanda suke fada da Malam Jafar, akwai wanda suke fada ma da Albani. Yawwa, tukuna ma Allah madaukin sarki ya shiryar da mu. Al-ifraj an Ibn Taymiyya, yayewan damuwa da Allah ya saukar ma Ibn Taymiyya, wal jafawati malikiya, da wani jafa'i da gwamnati ta nemi ta yi, Ibn Taymiyya ta kama da birki a hawa. A gwamnatin su Ibn Taymiyya ba ta dawo ba? Kaga yanzu matsalolin da ake zargin Ibn Taymiyya ka ce ta yi me, ta ƙare, yanzu su Ibn Taymiyya ba su da matsala. To ana nan sai gwamnatin su Ibn Taymiyya sai ta wani jafa'i, ta wani kuskure, ta zamiyan kafa, ta fitan kafa. A ba Ibn Taymiyya bai shiru ba, a nan da nan kawai sai ya daga kafa ya ce ba daidai ba ne. Mala ya ce ya ƙola Sheikh Alamuddin Barzali, babban malami Alamuddin Barzali ya ce mu'asir Sheikh Ibn Taimiyya, wanda ya zamani ɗaya da Ibn Taimiyya ne, ya ce inna sultan lamma da khala ila Misir, yayin da sarki Kalawun ya dawo Misra yawmal idi, ya dawo ranar sallah ƙarama ne, lam yakul lahu hammun, sai ya zama gwamnatin shi ba ta da wani muhimma illa an yufraja an Ibn Taimiyya, kawai so yake ya fitar da Ibn Taimiyya daga wancan kuncin da aka saka shi. Wa yu'ta bihi Misra, ya zo da Ibn Taimiyya Masar mu'azzizan, cikin izza da buwaya. Kawai abin da yake buƙata kenan, ba an kore shi zuwa wani waje ba, to so yake dawo da shi Misra cikin izza, mukriman, kuma cikin karama, mubajjilan, an girmama al'amarin shi. Fawajjaha ilaihi fi sani min Shawwal, a 2 ga watan Shawwal sarki da kanshi ya tarbo Ibn Taimiyya, ya tulubuhu ila Misir, wanda ya aika mai cewa ya maza ya zo Misir, ana son ganin shi. A 8 ga wata min Shawwal gadar Ibn Taimiyya al-Iskandariya, Ibn Taimiyya ya bar Iskandariya, wa wadda'ahu khalqun kasirun, aka samu jama'a masu yawa suka yi bankwana da Ibn Taimiyya fi ijlalin kabir, cikin babban girmamawa, wastifa'in balig, wastifa'in balig, taro aka mai yawa aka zo aka rago Ibn Taimiyya har bayan gari. Duk gari ana ta kuka, ana ban kwana. Haka Ibn Taimiyya cikin izzaye mai idin kari Masar. Walamma wasala Ibn Taimiyya ila Ballat, yayin da Ibn Taimiyya ya zo garin Ballat almalaki, sai sarki da kanshi masha ilaihi sultan hatwat. Wannan garin shine babban matarban sarki. Ai sarki da kanshi ya tako da kafan shi. Wastaqbalahu fi majalisin hafilin, ya tarbi Ibn Taimiyya a wani babban majalisi, fihi kibaru ulama'i Misir, akwai manya-manyan malaman Masar a wajen, wa Sham, da manya-manyan malaman ƙasan Sham, wa qudatihima, da manyan alƙalan Misra, Da manyan alƙalan Sham baki ɗaya suka zo tarban Ibn Taimiyya. Ya tahaddasu an hadhal qudumi wastiqbal sultan ilayhi Qadi Jamaluddin Ibn Qalanisi. Babban alkali Ibn Qalanisi shi ya ba da labarin wannan tarban da aka mai Ibn Taimiyya. Qadil Jaish shine babban alkalin sojojin Masar, alladhi kana hadiran fil majlis yawma zak, wanda shi ma yana wannan majalisi na tarban Ibn Taimiyya a wancan lokacin. Wa shahadal umura bi nafsihi, shi da kanshi ya ga abin da ya faru. Ya ƙolo ga abin da yake cewa: inna sultana lamma qadima alaihi Sheikh Taqiyuddin Ibn Taymiyya, ya ce sarki yayin da Ibn Taymiyya ya iso gari, na haɗa qa'iman lishehi awwala ma ra'ahu, haka ya miƙe da kanshi daga hango Ibn Taymiyya ya miƙe. Wa mashalahu ila tarafil iwan, haka ya tafi har ƙarshen rumfan da aka sa na tarban Ibn Taymiyya, ya je tarbo shi. Wa atanaka, daga zuwa Ibn Taymiyya suka runguma juna hunak, a nan wajen, hunai hatan, ɗan wani ɗan lokaci haka. Sun ma'akhadahu ma'ahu sa'a ila tabaqatin fiha shubak ila bustan. Haka ya kama hannun Ibn Taimiyya aka je wajen shakatawan sarki a wani lambu, suka yi awa ɗaya. Fajalasa sa'atan, suka zauna wani tsawon lokaci, ta haddasa ne suna tattaunawa. Kamar kai ne yanzu Buhari a ce ya zo kofan Abuja yana tarbanka, ya ɗauke ka ya kai kan lambun shugaban ƙasa, duk ga ministoci da sarakuna da manyan ƙasa suna jiran ku, ku je ku zauna ku yi awa ɗaya kuna tattaunawa. A yaya, ka samu daraja ko baka samu ba? Yanzu Rabaran Mbaka ya samu daraja ko bai samu ba? Amma daga gamawan shi shi ma sai suka ɗauke suka yi ƙauye da shi. Kun gane wannan da kyau ku? Eh, za mu yi magana, amma cin da ba 'yan set ɗin ba ne, kaga bai kamata mu shige itin ɗinsu ba. Sun ce su ba wannan ne ya sa ba, saboda shi ya yi magana a wancan karin, ya yi kamfen sosai ko ya yi maganganu masu daraja masu tsada. To amma shi ma ya ɗanɗana ai, kuma da ya je da baba ba sun keɓe ba, eh, ba su yi maganganu ba, ko ba wanda ya sa abin da suka faɗa, sai kwanan nan ne yake ɗan faɗin wasu maganganu. To kai abin da ya kamata, in an maka abin da ya kamata, su kuma masu tsiwa sai su ta yi. An gane wannan? Wani zai ce to ai mu mun yi ƙoƙari, mu ne muka yi bayanin da aka samar da canji. Kai ba ka da hankali ai. Inda kana da hankali, kai ka san girman Najeriya. Kai yanzu misali ka kalli mutanen da Reverend Mbaka ya tara yake ta babbaka masu bayanai, kai ka isa ka tara wannan jama'a? Kun gano wannan? Mutane suna da wauta na magana da na aiki da na tunani baki ɗaya. Ba ka baka ta hayaniya, hayaniyanka ya ƙare a wani lungu ne fa, bai kai ko ina ba, ba wanda ya sani. To amma yan kore in sun zo kore sai su ce ai ko ina ana ta labari. A ina ke yi? Kun gano wannan da kyau ko? Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Jama'ar annabi, ayi haƙuri sai Allah maɗaukin sarki ya kai mu katu na gaba, za mu zo za mu tashi daga inda mu kwana. A nan ne muke cewa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.